Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Masu iya magana dai kan ce soyayya gishiri, yaudara kuma cuta ce. To lallai wannan haka yake. To a sakamakon yadda ake samun karuwar 'yan matasa na guduwa a wurin soyayya idan suka je neman aure, wasu daga cikin al'umma sun yi fashin baki inda suka nuna matsa ma aure da ake yi yana daga cikin dalilan da ke sa wayannan 'yan matasa su gudu idan suka je neman aure. A wani ɓangaren kuma wasu al'umman suka ce lallai tsabayen yaudara ke sa wa'annan 'yan matasa su gudu. To hakan yasa mun ji ta bakin al'umma mabambanta wa'anda suka mana ƙarin bayani game da dalilan da yasa suke hangen yake sa wa'annan 'yan matasa su gudu.
Sunana Hassan Shehu. To gaskiya mafi yawancin abin da ke faruwa akwai ƙarancin rashin abin hannu da ake samu a yanzu, musamman irin halin da ake ciki. Matasan mafi yawancin wa'ansu musamman suka samu kyakkyawan tarbiyya suna son yin auren. To amma abin da ke faruwa, nauye-nauyen da iyaye suke dorawa a game da al'amuran auren sai ya sanya su wato wa'annan matasa ba sa iyawa. Sai zama yaro ya zo ya san yarinya tsakani da Allah, amma kuma sai zamanto an gaya mashi, an dora mashi abubuwa na al'adu da bai shafi ɓangaren addini, abin da bai shafi ɓangaren addini ba. To wannan nauye-nauye yana daga cikin abin da ke kawo tasgaro tsakanin matasan, da zaran an ce su fito sai su gudu, ko kuma ita diyar ya zamanto tana dora mai nauyin da bai kamata ba. A za ta tafi bikin wata ta ɗauki anko ta dora masa, alhali wannan ba responsibility shi ba ne, iyayenta ya kamata su yi mata in ma suna ganin ya dace kenan. Ko kuma za mu tafi wani hidimar suna ko wani abu, duk abin a jihunsa yake, wanda wannan ɗawainiya ne iyaye. In ka haifi ɗiya wajibi da ka ɗauke mata dukkan ɗawainiyanta, ba wai saurayi ba ko wani abu. Sannan kuma su kansu yaran mafi yawancin su aka samu kashi biyu. Akwai wanda ba dan Allah suke zuwa neman auren ba, da zarar an ce su fito sai su arci, dama sun zo ne kawai domin ko su ɗebe kewansu, ko kuma kawai su zo dai kawai dai zama dai kawai bai kamata a ce baka da budurwa ba, ka ɗauki abin fashiyon wancan na yi ni ma ina yi. Akwai kuma wanda a'a su kuma suna so su yi auren amma ba abin hannun. Akwai kuma wanda su kuma mafi in ce masu lalacewan shine suna da arzikin da za su iya yin auren, to amma kuma sai zama to suna da zaɓi, da haka za su iya ganin kowa su ga wancan su ce suna so su je, amma da za a ce su fito ga su da arzikin sai su ɗora wasu laifi akan iyayen sai su zame su gudu. To duk irin wannan abubuwa ne wanda yake kawo mana cikas a tsakaninmu wanda ya kamata mu magance shi.
Sunana Rahinatu Aliyu Idris. In har ma saurayi zai fara neman ɗiyata, a matsayina na uwa musulma, ba zan bar shi ya fara, ba zai fara zuwa wurin yar ba sai ya zo ya nemi izini wurin ubanta. In ba da gaske ba ne, tun daga nan za mu gane cewa ba da gaske yake yi. In kuma da gaske ne, sai mu yi abin da musulunci ya ce. Mu bincike shi da halayensa da al'amuransa da ɗabi'unsa. To in ya cancanci wa'innan sai mu aura mashi yarinya. Na ni ba ma zan bari ya ƙwarin ba, sai na shiga ciki. Saboda yadda na yi ma 'yata tarbiyya ba ta isa ta tsaya da wani ba har sai na sani. In na sani to kaga ubanta ya sani, saboda dukkanmu muna ƙarƙashin shi. Kuma in ka taho kana neman aure sai mun san zaka aure ta da gaske kake sannan mu baka. Da haka ba wani maganan wasa, ai magana aure ba wasa ba ne, ibada ce mai zaman kanta. Duka ba a taro an zama ɗaya ba, haka yake faruwa wa'yansu ɓangaren. Muna fatan haka ba za ta kasance, ba za ta zama a wurinmu ba. Kira na gare su su ji tsoron Allah, su tsaya sai sun tsayu da kafafunsu, kar su rena kuma abin da suke yi gwargwadon hali, kar su ce kuma sai sun samu aikin gwamnati. Sun samu sana'ansu mai ƙarfi, suka tsaya saboda Allah, suka yi abin saboda Allah, Allah zai taimake su sai su fito su nemi aure.
Sunana Tijjani Aminu Safiyan. Matasa waɗanda suke neman aure suke guduwa? To dama tun daga farko magana ta gaskiya ya kamata a ce duk iyayen da suke da 'yan mata waɗanda suka zama sun isa aure su sa idanu su ga wasu irin matasa ne ko masu neman aure ne suke zuwa. Za ka ga relationship ne ake ƙulla shi a waje, iyaye ma ba su sani ba. To kuma a lokacin da wayannan yaran suka zo da an cewa mutum ya fito sai ka ga ya nemi hanya ya gudu. Amma in a ce duk mutumin da ya kasance akwai tarbiyya a gidansa, wanda zai nemi 'yarsa ma sai ya zo ya nemi izininsa, ya san waye shi, daga ina yake, su waye iyayensa, meye sana'arsa. To tun daga farko na ina da yaƙinin cewa insha Allahu idan aka bi wannan tsarin za a samu sauƙin irin waɗannan abubuwa. Ai yawancinsu yaudara suke yi, suna da yaudaran yaran ne, dama ba su da sana'a, ba su da wani abu, kuma relationship ne wanda aka kulla shi kawai akan hanya.
Sunana Aisha Muhammad. Tun farko ma dai kawai bai kamata a ce ya shigo ba tunda ya san cewa ba aure ya kawo shi ba. So wanda suke da intention na auren su ne ya kamata a ce suna fita suna neman auren, ba wai kawai su zo Bata ma juna lokaci, in ya so an tafi ga magana mara daɗi da zai biyo a kan shi, wasu ma maganganun ba daɗi. To akwai hakki ma a ciki gaskiya. Tunda wasu kan sukan tsawwala abun ya yawa ya fi ƙarfin shi yaron. Kuma ya kamata a san ƙarfi ne, ka san ƙarfin yaron, ya kamata a yi cutting according to what he can chew, ko a yi daidai ƙarfin shi da zai iya. To in abun kan ya kasance ya mai ƙarfi ba zai iya ba, dole zai tafi.
To mu dai a nan za mu ce da fatan wayannan 'yan matasa da ke gudu a wurin neman aure za su ji tsoron Allah su daina, idan dai ba su shirya ba su daina zuwa yaudaran 'ya'yan mutane. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya